Assalamu alaikum, suna na Fuad Umar, kuna sauraron mu on Cable FM. Ina ce jiya wannan bawan Allah mai suna Dr. Tauhidi, Sheikh Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi, wanda aka san shi duk duniya da lakabin shi Dr. Tauhidi, ya yi hayaki. Ya yi hayaki inda ya yi bayanat, ya ce wasu a karatun da ya ji a bakin bawan Allah da kiran shi Sheikh Zaid wato Sa'ad, yana cikin limamai na Izala daga Jos, amma yana base daga Lagos. Ya ce wai babu adalci cikin karatun nan, wai akwai inda yake ga gaskiya karara, amma Sheikh Zaid shi je bi wani wuri daban, bai karɓan gaskiyan. Ta Dakta jiya kan Cable FM ya yi hayaki, kuma wai in dai ka ɓoye cikin kogon ka fito. Ga Sheikh Zaid, shin hayakin ya fito da shi ko da shi ya fito da kanshi? Yana nan nan on Cable FM. Ina ce miki salamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh, Sheikh Zaid.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sheikh Zaid, ya kake, ya iyali?
Lafiya, alhamdulillah, ya naku iyalan, ya ayyuka?
Mu kuma muna nan lafiya. Brother Ibrahim, ka kuma kana nan tare da mu. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, Brother Fuad.
Ya kake, ya family?
Alhamdulillah, Brother Fuad, ina lafiya, da fatan kuma kuna lafiya, kuma ina wa Sheikh Zaid ma wato barka da zuwa, da fatan yana lafiya.
Masha Allah.
Lafiya, alhamdulillah, masha Allah.
Kamar da na yi tambaya, zan kuma jefa tambayan nan mu ba Sheikh Zaid ko da minti 5 ne ya yi magana, ya sun Allah da ƙarfe 9 na daren nan mun biyo da cikakken tattaunawa da shi. Ya so mu duba. Sheikh Zaid, jiya kamar da na fada, a Sheikh Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi, mai lakabi duk duniya Dr. Tauhidi, ya yi hayaki. Shin hayakin ya fito da kai ko dai a kai da kanka ka fito da kanka? Ina so kai muna magana na wani mintuna kusan 5 har kafin ƙarfe 9 na daren nan. Bismillah, Sheikh Zaid.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walahum bi ihsanin ila yawmiddin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Bayan haka, jama'an duniya baki ɗaya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To a taƙaice, kafin lokacin da za mu gabatar da wannan program ƙarfe 9 na dare insha Allahu, abin da nake ƙoƙarin ɗan ce a yanzu shine tuntuni mu muna kan layi, muna kan hanya na almajirci, karatu da karantarwa da bincike gwargwadon hali akan abin da ya shafi addininmu na musulunci, da kuma yadda za mu ci gaba da wayar da kan al'umma. Mu ma kuma muna ci gaba da neman yadda kanmu zai ci gaba da wayewa don mu yi addinin ala basira. To tunda muna kan hanya, duk wanda ya shigo to ya tarar da mu akan hanya ne. Ba wani ba ne wai kira muka fito, dama muna nan akan hanya. Saboda haka maganan Malam Idris, in ka yi la'akari da abin da ya faru shekaran jiya, ni nake program sannan ya shigo. Kenan program ɗina shi ya fito da shi, ma'ana program ɗina shine hayakin wanda ya fito da Malam Idris, ya zo ya yi ɓaɓatu, ya yi sambatu, wanda wannan ya hana shi sakat, ya hana shi kwanciyar hankali, ya hana shi bacci. Da haka je ya sake dawowa, ya zo ya yi wasu surutayya, maganganu waɗanda yake ba su da alaƙa da wato adalci ga ilimi. Dan maganganun da ya yi cike suke da zalunci da kuma ƙoƙarin fito da wata aƙida ta wato Kala Kato, don daga haka ake kaiwa zuwa ga Kala Kato wanda suke 'yan ƙur'aniyun. Ma'ana daga an kore malamai magabata, sai a dawo kuma a kore hadisai, sai a ce sai ƙur'ani zalla, don daga haka ake farawa. To muna roƙa masa Allah ya tsare shi kada ya fada cikin wancan tarkon. So ya yi maganganu akan abubuwa da dama, amma abin da ya fi mai da hankali a kai shine abin da ya shafi zaman hutu, wanda daga farawa ya fara da maganganun malamai, shine abin ya fara ban mamaki ma. Ya ce bari ya fara da maganganun malamai kafin sai ya zo zuwa ga hadisi. To ni ya zato na yanda yake kururu ta baki yake cewa ai hadisai hadisai, to ko da akwai maganan wani malami ya kamata ya fara gabatar da hadisin, don hadisin ya gabaci maganan malami, sannan sai ya biyo da bayanan malamai. To amma kuma sai ya fara gabatar da maganganun malaman, sannan ya ce zai biyo da hadisai. To wannan ma ya ban mamaki ƙwarai da gaske. Ya kawo hadisin Malik bin al-Huwairith da shi da sahabbansa, wato abokan shi da suka zo suka musulunta, sannan ya ɗauko hadisin, ya kawo wannan hadisin, sannan ya ɗauko wani hadisi wanda ya haɗe tsakanin wancan hadisin da wannan hadisin ya ba da hukunci, wanda shi ma wannan ɗauko wancan hadisi da wannan hadisi a haɗe a ba da hukunci aiki ne na malamai wanda suka karantar. To kaga in ba malaman shi ba zai iya wannan aikin ba. To yana tufka da warwara, wai abin da ake cewa qauluhu yuhbitu amaluhu kenan, ko kuma wato maganansa yana rushe aikinsa. Shi yana nuna cewa aikace shi mai bin sunna ne zalla, hadisi zalla. To amma kuma maganganunsa in ya zo yana fito da bayanai, yana ce zai karanta hujja, zai kawo dalili, sai kuma kaga yana rushe wancan aikin nasa da yake yana yi. To saboda haka na ga ya kamata in dawo nema mai da hankali akan wannan gaba ta maganan zaman hutu din, tunda ya ta Nana ta magana akan ta, to ni ma zan concentrating akan wannan, tunda ya ce zama zai yi ba ɗaya ba biyu ba, to duk sanda ya yi zama kuma sai mun fito mu ma mun yi zama. In dai wannan kofan tana buɗe ba kulle kuka yi ba, Malam Idris Allah ya da kafansa zai gudu ya bar wannan shafin in Allah ya yarda, din sai mun kure masa gudu in Allah ya yarda, ba wai cika baki ba. Dan mu muna aiki da Alkur'ani, muna aiki da sunna bisa fassarar magabata. Mu mun yadda malamai su yi mana fassara, su yi mana bayani na addini don mu gane ina nassin Alkur'ani ko sunna ya sa gaba, domin ba mu da ƙarfin riska na mu iya cirowa, ba mu da ƙarfin ido da za mu iya kallo mu ciro da kanmu. Da haka mu muna aiki da fassara da bayanin magabata. Amma shi da bai da malamai da suka gabace shi, ya raina su, yana ganin cewa malaman 'yan son zuciya ne, malaman sun yi wa annabi ƙarya, kuma waɗannan malaman su suka rawaito hadisai. To kaga a nan ya rusa hadisai da kanshi. Ya ce malamai sun yi wa annabi ƙarya saboda na ce sun yi fassara ga hadisin Malik bin al-Huwairis, sai ya ce ba ruwansa, a kawo masa hadisi zalla, ba ruwan shi da magana wani malami, maƙaryata kawai. Duk abin yana nan an yi rikodin ɗinsa, yana cikin tattaunawa da muka yi, ba dama ya zo ya ce ƙarya ne bai faɗa ba. To tunda ya riga ya faɗi wannan, ya ƙaryata waɗancan malaman, ya ce maha'inta, mayaudara, maƙaryata, to kuma ya zo ya ce kuma zai yi aiki da hadisi bayan waɗannan malaman kuma still su ne suka rawaito hadisin, suka rubuto, aka zo aka ɗauka daga gare su. Sai Imamul Bukhari ma suka zo suka kwafi ayyukan da suka yi, suka koya daga gare su har suka rubuta waɗannan hadisan. To in har zai yi watsi da waɗannan malaman, to ya kamata hadisan nan kuwa ya zama su ma ya ajiye su a gefe. Saboda haka lokaci dai na tafe, kar in ce zan ja lokaci tun da 'yan mintuna 5 aka ce, amma in Allah ya yarda zuwa an jima za mu shiga abin da tattaunawan daki-daki. Amma abin da nake so in faɗa shine, wato ni tattaunawa na abin da nake ƙoƙarin mai da hankali a kai shine, na farko idan ina da wani aya na Alƙur'ani da zan fara gabatarwa, to shi nake fara ƙaddamarwa an gabatar da shi. Sa'ilin nan kuma in mai da hankali akan hadisai da suka zo daga ma'aiki alaihi salatu wasalam, sannan akwai wasu athar sai in bijiro da su, sannan mu ga me malamai suka ce da fassarar su. To ni haka nake mai da hankali kan karatuttuka na nassin Qur'ani, sunna, me malamai kuma suka fassara. So wannan shine abin da ni zan mai da hankali akai ko da a karatun ne. Amma magana hayaniya da zagi wannan a tasha kuwa ma, wani zagi ma aka yi shi a tasha, Malam Idris in ya ji sai ya ce a'udhu billahi, dan ya ga wanda suka fi shi iya zagi. Saboda ba koya ake a makaranta ba, dan ka ce wa mutum jahili, daƙiƙi, mara adalci, ɗan bid'a, ɗan son zuciya, ɗan kaza, wannan ba wanda ba zai iya faɗa ba, kowa ma zai iya faɗan wannan. Sai dai mutum yana da kunya, yana da yakana a idonsa, To sai ya dinga kiyaye lafazinsa, tunda magana ce ake ta addini, to hatu burhanakum ake cewa, hujja ake karantawa, ba zagi ba hayaniya ba.
Ban kace ka ba, wai wato wannan hujjan nan wai ba ku da shi. Shi yasa abin da ke ciki ne da ya kawo muku aya da hadisi, wai she ku hushi ku fara mishi maganganu, domin gashi nan ya ce maka manzon Allah ya faɗi, amma kai kuma ka ce wani malami ya faɗi, she ya ce a gwada hadisi inda aka gwada manzon Allah ya yi, sai ka ce babu, amma wani malami ya ce a kaza. Wai shi kuma bai karɓan wannan, wai manzon Allah bai faɗi ba, ku bari, ka ku kara ka ku rage, wai matsalan shi da ku kenan. Shi yasa ƙarfe 9 Allah kai mu ka shigo, amma kai ka ce wai kai hayaki ya fito, amma shi kuwa da ka tauhidi.
Hayaki ya fito.
Brother Ibrahim.
Dai hayaki ya fito.
Ka san duk duniya fa Hayaki kuma an san kamar Dr.
gaskiya ne.
Tauhidi shine mai yin hayakin, amma ga shi kuma shai shi yayi hayaki.
Dr. Tauhid
A ai karatu na ya fito da shi ai, ko ba shi yayi na fito ba, shi ne na yi karatu shi ya fito, kaga hayaki na shi ya fito kenan.
Amma
to insha Allah dai Brother Fuad.
No.
Ni dai shawari na ga shi Dr. Zaid shine ya nemi ruwan sanyi ya ajiye a gefe, sabila da kar kujeran ya zo ya zafi, ya zo gaya Kibla FM ya taka kaya. Eh, ka nemi ruwan sanyi ma Zaidu.
Wuta.
Ku gaya masa shi ma duk wanda zai shigo ya samu ruwan sanyi ya ajiye. Mu kan ai zuciyar mu a nutsa take, hankalin mu a kwance yake, saboda hujja kawai za mu ja mu karanta.
To yanzu Sheikh Zaid, wanda ke raba ruwan tauhidi, shi za mu ce mice karuwa. Eh?
A wani tauhidi wai wani tauhidi ne wannan ku kuke wani ziga shi, shi yasa wasu suke ganin kamar wannan zigin da kuke masa kamar ana supporting ɗinsa ne.
A'a, ba batun na supporting
shi. To Brother Fuad, a ajiye maganan nan sai Allah ya kai mu ƙarfe 9.
Ai maganar tauhidi, ai wannan wani zigi ne kawai wanda ake masa, yake jin kamar kansa yana wani kumburi. Malam, wani tauhidi ne malam Idris yake da shi da zai nuna mana shi?
Jiya ta ƙarshe magana ga kada kanka ka amince kaman an san shi iya zo wurin yada tauhidi, kada kan ka faɗi yanzu ka ce wani na ziga shi, kada kan ka faɗi fa Sheikh Zaid.
Abin da nake cewa shine mata maganan tauhidi ne za a ziga shi da shi, wanda mu da a ce bamu da wannan tauhidin. So shi abin da yake ya kore kowa duk duniya, ina ka taba ganin mai yin dawa irin na Malam Idris duk duniya? Duk duniya waye yake irin nasa? Shi kadai ne mai irin wannan hayaniya da hargowa.
Wuta.
In dai magana
haka kuma shine Dr. Tauhid na duk duniya.
Ga malamai gogaggu a ƙasar nan na Najeriya wanda sun yi fice, Allah ya ɗaga darajar su a ilimi, an gamsu da ilimin su, suna karantarwa da hujja da dalilai. Malaman duniya wanda ma inda ma ya je karatun ƙasar Saudiya, inda ya je digirinsa na farko kamar yadda ake faɗa. Can ɗin da sun yi magana ɗaya akan matsala ɗaya, sai ka ji an ce malamai suna da maganganu kaza akan matsalan nan, ba wanda ya taɓa Fatale da maganganun malamai irin yadda shi yake yi.
Wuta. Eh, abin da zan gaya maka ne Sheikh Zaid, Allah kai mu ƙarfe 9 nan lafiya. Wuta, wuta on Qibla FM. Mun gode maka.
Allahumma amin.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Mun gode.
Wa rahmatullah.
Live on Qibla FM, in Allah da daren nan in an buga ƙarfe 9 a agogo na Nigeria kenan, agogon Ghana ƙarfe 8 GMT kenan on Qibla FM. Until wannan lokaci, ina hope dukan ku take a quick break, mun dawo very shortly. Ina ce muku salam